ما يشترون. لا يحسبن الذين يفرحون بما آتاهم ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا، فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب، ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض، والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ربنا ما خلقت هذا باطلا، سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma wata nake so mana 17 ga watan 10, watan Safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Koransa, ma'anan hijira ba da daɗin rai ake huta ba, sai abu ya ɓaci. Saboda hijiransa ta bambanta da in kasuwa ta naushe ka ka koma nan, shi manzon Allah. Ko gari ya ɗaure maka, bari ka koma Suleja ko dai wata jiha. A'a, shi akan addini, kuma addinin hijirar ake kiranta hijira, duk da shi aka yi da ƙarfi. Alladhina ukhriju min diyarihim.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Annabi Muhammadu da sahabbansa ridwanullahi alaihim. Allah ya ƙara musu yadda. Su Allah ya kira su allazina ukhriju min diyarihim. Kun ji hijira, kuta su aka yi daga gidajensu, zagi suka yi, ɓanna suka, illa an yaqulu rabbuna Allah. Saboda sun ce Allah kaɗai, kuma umarnin Allah kaɗai, maganar Allah ita kaɗai. Aka yi da aka ce a kashe su. In ba ku manta ba, har ma ɓuya suka yi, iz huma fil ghari.
إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله
Allah da abokinsu izuhuma fil gari. Sai sun samu mafaka a cikin kogo sun shiga. Allah sun biyo su. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da shi manzon Allah ya ce wannan abokin shiga kogonsa. Wanda suka shiga ya ce manzon Allah ya ce na ya ce kwanan mu ya kare, ya ce kul kar ka faɗa. Aikin Allah muke. Ya ce masa la tahzan, kar ka yadda kai bakin ciki. Kaga inda muke cikin kogon nan, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Ba mu yi ba ne, akwai Allah tare da mu. Allah zai bari a taɓa manzon Allah? Daga nan gaba anzala Allahu sakinatahu alai. Allah ya saukar wa manzon Allah natsuwa, ya saukar wa abokin manzon Allah natsuwa. Bayan nan wa ayyadahum bi junudin lam tarawha. Ya kawo musu rundunan da ta taimake su, wanda ku mutanen manzon Allah ba ku ga wannan rundunar ba, sai Allah kawai ya ganta. Daga nan fa waje ala kalimatan ladina kafaru sufla. Daga nan kalmar kafirci ta bautan gunki ta kin Allah, daga nan ta ƙasƙanta, aka take ta a ƙasa. Wa kalimatul lahi, kalmar Allah ta zama hiyal ulya. Al-yawma nazala al-Qur'anu fi Kano. Nazala al-Qur'anu fi Turkiyya. Nazala al-Qur'anu fi Sharq al-Aqsa. Kai nazala al-Qur'anu fi Europa. Yau duniya da ne ba Qur'ani. Allah ya kare karar. Ina ne masu gyaran wutar da Allah suke? Inji ne? To don haka ɗan uwa musulmi, wannan shine ma'anar hijira kuma a wannan date, kuma shi ya yi daidai da 27 ga watan 10, shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. To wannan na yau wanda Allah ya kawo cikin birnin Kano, Allah mun gode maka. Al'adarmu in mun zo za mu fara wa'azi, mukan fara yi wa ƙasar mu addu'a. Ya Allah, muna roƙonka cikin ni'imarka. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, ka zaunar da ita lafiya. Ya Allah, muna roƙonka cikin rahamarka. ‘Yan siyasa da suka zo za su yi zaɓe, Allah ka sa a yi zaɓen nan lafiya a gama shi lafiya. Kar ta hanyar siyasa ka jarrabe mu, ya Allah. Allah, mahukuntan da ke ciki ka taimaka musu, kuma ka taimake su su mana adalci. Kullum mu yi wa ƙasa addu'a, mu yi wa jami'an tsaro addu'a. Yau kun ga Kaduna ba za a yawo a cikin gari ba, me ya kawo? Rashin kwanciyar hankali. Ba abin da ke son zama lafiya kamar Ƙur'ani. Shi ko magana ake, in wani yana magana hankalin ka sai ya ɗauke. Shi yasa mai shi yake in ana yi to mumini duka ya shiru ya daina surutu. Don haka ɗan uwa musulmi, kuma a wannan date muna yi wa mai girma gwamnan wannan jiha ta Kano, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna yi wa police commissioner na wannan jiha ta Kano, Allah Ubangiji ya masa sakamako da alheri. Domin yau in suka zo suka ce kar mu tsaya a nan mu yi wa'azi, za mu tsaya? To muna musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Kwamishinan 'yan sanda da waɗanda suke ƙarƙashinsa, Allah da masu muƙami da waɗanda ba su da muƙami a ciki, muna fata Allah ka sa su gama aiki lafiya. Abin da suke fata suke abin da matsala, abin da kuma suke yi na aiki Allah ya tsare su. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Saban mun koma kuma ɓangaren director SS na wannan jiha, muna masa addu'a shi ma da waɗanda suke ƙarƙashinsa da masu muƙami da marasa muƙami, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan shugabannin DPOE na ƙauyoyi na wannan jiha ta Kano su ma muna musu addu'a, muna musu kuma fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya kare su dukkan sharri. Sannan su waɗanda suka gayyace mu, Muna musu addu'a ta musamman, Allah ya musu sakamako da alkhairi. Wannan shine abin da muke fata tsakaninmu da hukumar ta ƙasarmu, mu ne ita, ita ce mu. Duk wani wanda ke bin Ƙur'ani, littafin Allah, littafin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk abin da za ka gudanar ƙasar ka ce, dokan ƙasar ka ta baka ka yi addini. Ya ga jahilci, an wuce wannan jahilci yanzu.
Gaskiya.
Ka rubuta takarda in kana so ka gayyace mu, ko in kana so ka gayyace wasu malamai. Ka kai wa hukuma, mun samu walima, za mu kaddamar da walima na aure ne ko haihuwa. Kasar ka ne, ba mai hana ka. Muna sanar da ku za mu tara mutane, za a yi mana walima, za a mana wa'azi na walima. Hukumar za ta baka. Kuma sannan ta turo jami'an tsaro ta ce ku je ku tsare wannan wuri, duk inda ka duba na yanzu 'yan sanda ne. In ba a ba su haɗin kai ba, ni ruwansu da nan? To kuma ya dace ba a ba su haɗin kai ba. To muna kiran duk jahilcin da a wuce shi. Ƙasar ka ce, ka yi ibadanka, an yadda bayan yardan Allah su kuma ƙasar ta yadda ka yi. Don haka muna fata lokaci ya yi da za a waye a tafiyar da al'amari kamar yadda tsari ya nuna. To ɗan uwa musulmi, aikin ne muka zo yi a nan? Ai, ba kwa na? Aikin Allah. To in an ce don Allah ka tashi a wannan wuri ka ba da wuri, za ka tashi ko ba za ka tashi ba? In dai aikin Allah ka zo. Akwai babin sa cikin Qur'ani. Idza qila lakum tafassahu fil majalisi ko fil majalisi fafsahu yafsahu.
أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم.
Sai aiki wannan ma yana cikin aikin Allah. Kana son ka tashi a wurin baka so, aka ce don Allah malam ka tashi za a yi abu kaza. To sai ka tashi, shi ma yana daga cikin imani da Alƙur'ani. Da ka ji ka takure, a tambayi kanka kuma. Magana ba ta mai wa'azi ba ne, ta mai Allah ce. Amma Allah ce in dai kun ɗauki wannan ɗabi'a, ana ce ku gyara domina kuke gyarawa, na muku alƙawari, yafsahillahu lakum, ni ko zan buɗa muku. Wato shi buɗin Allah ba ka zo wanda ya matse hanya sai zo ka wuce. Kai ka san buɗe. To ne za ku haɗu ya ce zo ka wuce na matse ma hanya. Kai da ka matse hanya wani yadda ake roƙon ka ka buɗe. Allah ya ce to ni in kuna buɗawa ni kuma zan buɗa muku. ‘Yan uwa musulmi. To don haka ‘yan uwa, wannan shine takaitaccen bayani da nake so na yi. To in ba a manta ba, mun ƙaddamar da alƙawari a kan tsakaninmu da Ubangiji. Mun ce kowace jiha za mu saya wa malaman wannan jiha, shugaban malamai da kuma mataimakansa. Saboda ta fara isa mu, malam zai je, malam ya zo ya ce to, Alhaji akwai fili? Kila ma in malamin an waje shi a sai a kujera ya ta cika. Kuma shi ne shugaban malaman gari. Ya ba da daɗi haka? To da wannan ne muka ɗaura aniya, kuma mun sai motan farko ita ce muka kaddamar a garin Katsina. Yau tsakanin motan Katsina zuwa yau bai wuce wata 7 zuwa 8 ba. A garin Malam Yusuf. To yau kuma Allah ya kawo mana motar Kano, ita ce jihar da Allah ya zaɓa ta samu mota a yau. Ga ta nan Allah ya kawo mana ita. Don haka a wancan wa'azi na birnin Kano, wanda na ce ko a canza suna ko a tagaza. Don Zaria ga abin da aka samu. To za mu gani Kano tumbin giwa ko da mai ka zo an fika, ko dai Zaria ce tumbin giwa ko da mai ka zo an fika. To da muka je muka buga, sai muka samu an ɗara Zaria, amma fa ɗan ƙiris, kada na fita da giya, ɗan ƙiris. Don haka dai Kano ta ci kambinta dai, Kano tumbin giwa, ko da mai ka zo an wuce ka. ‘Yan uwa musulmi. Don haka ga motar nan a bayan ku, kwata ya hana ta shigowa nan. Don haka daga nan ɓari Zuwa ɗan can muna so a buɗe motar nan, goshin ta ya kalli mimbarin nan. Kuma domin Allah za mu kira masu karɓar mota, za mu kira masu ƙaddamar da mota. Kuma motar nan ba kuɗi aka kawo mana daga wani gu ko muka yi sana'a muka ce da sisi da kwabon, da sisi da kwabon. Abin da ya faru daga wancan Kano, inda aka fi samun kuɗi, an samu a Kaduna, an samu a Kano. Sauran wa'azuzzuka kuɗaɗen su kaɗan ne da yake jama'an ba yawa a can. To muka yi fata kuma wajen Ubangiji kada motar Kano ta wuce wannan karatu da za a musu na ƙasa. Don haka na bugo wa mutanen Kano, Malam Idrisu, shugaba na nan, nake to ga abin da muke buƙata Allah ya mana. Masu halin nan suka zauna suka taimaka, su ne suka yi dalilin motar nan Allah ya kawo ta wannan wuri. Allah ya saka musu. Duk cikakken bayani in ma yanzu zai yi shi. Saboda haka kuma Allah mu gode masa, mu ƙara gode masa. Saboda ka san in ka sa irin wannan, to kai da ka sa asusu na niyyar wannan, to sai ka yi haƙuri. Akwai wanda zai zo ce kuɗin kake ci, wannan kuɗin ba za su ciwu ba. Ko za a ci ba irin wannan za su ke ciwu ba, za ciwu ba. Yau balle mu ba za a ci ba. Abin da kuka bayar domin su za a yi. Muka shawarta yaya mota, aka faɗi wannan, aka faɗi wannan. Aka ce to gaskiya mota yanzu ana son ta wanda za ta yi lafin mutane, to a sayi sharon. Sharon take ko sharara? Sharon din ne ko? Aka ce a siye ta tafi. Ita Allah ya ciyar, kuka kira Malam Idrisu, kuka kira Malam Yusufu, Malam Aminu daga Katsina ne ba mu kira shi ba saboda ya ɗan yi nisa. Muka je Kaduna, aka je gidajen motocin nan, wannan motar ita Allah ya zaɓo mana. Don haka yau jihar Kano ta mallaki motarta da taro da titi. Tun daga sayan wancan maganganu sukan dawo mana. Wasu bayan sun koma gidan sai kuɗin ya ke ci. To ku kula, duk wanda ya ce ana kuɗin da ku bincike shi, bai taɓa ba da titi ba. Su ne waɗanda Allah ke ce allazina yabkhaluna.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله الغني الحميد.
Sai Allah ya yi wurgi da shi, ya ce shi ma Allah ya ce ni ma ba ruwana da kai. Ba shi ga kwandon shara. Ya ce ka Allah ya ce ka bincike su, su ne marowata. Ko bayan sun yi rowa su je su ce ko kun ba da kuɗin cinyewa za a yi, kar ku bayar. Su yi rowa, su yi umarni da rowa. Allah ya ce annabi ka gaya musu fa inna Allah huwa al-gani. Ka ce Allah ma ba ruwa, sai ma'ana gani, ka ce Allah ya ce ba ruwansa da shi. Shi ma ya wadata da shi, ba ruwansa. Don haka muke ba da shawara ku ba da kuɗin. In ka bayar za a saya, in baka bayar za a saya. A wancan karatu na ba da shawara da amma ni shawara ta ka bayar. Don haka ƴan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma tare da ɓata lokaci ba zan kira masu karɓar mota. A masu karɓar mota za su nan muke so su tsaya. Don haka daga farwayan nan da Allah zuwa ɗan nan ku buɗa mana fili. Sai ku tashi tsaye tukunna. Yawa, ko kuma na gefe ku dan buɗa musu samu inda za su tsaya, inda za su fito mana da motar nan a fili. Yawa, a yi haƙuri. Sai a buɗa da Allah yadda za a zo a ba masu karɓar mota wuri su tsaya a wuri, a kira masu ƙaddamar da mota da yardar Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala. A buɗa musu su na ƙasa, ku na ƙasa ku buɗa su shige cikin ku. Yanzu aka gama aya, a buɗe shi ma imani ne. Ku shige cikin su. Yawwa. Wanda bai da ayan ba ku ɗan taka kafansa kaɗan sai ku wuce. Yawwa, ba kai laifi ba kai ma.
Don haka da Allah a dan buɗa musu, da Allah a dan buɗa musu, a dan buɗa musu. Ku shiga cikin waɗannan ɗin. Ku shiga ciki, ku taka ku shiga ciki. Wurin muke so ɗan yi fili da Allah. Yawwa. Wurin muke so da Allah. A buɗe hanya daga nan in sun zo za su je su tsaya a can. A buɗe, a buɗe. A buɗe. A buɗe hanya. Halimu kana kuma ba. A buɗe, a buɗe. Yawwa, ai haƙuri dai. Ai haƙuri. Masu gwamnan gindin kawai nan da Allah, ku ɗan buɗe, ku haƙuri. Ku shige cikin ƴan uwanku, za ku hana ku shiga ba ai. Ai, ayan da Allah ku. Ku yi baya za ku ji kun samu wuri. Ku yi baya za ku ji kun samu wuri. Allah buɗe mana wurin sosai.
Ba hanya ba. Ba hanya.
Ku buɗe wuri, in sun zo samu wurin tsaya, da Allah wannan kun ba samu wuri wajen masu kujerar nan. Wajen kujerar nan ta tsaye, yawwa, ɗauki kujerar nan da Allah ku ɗan ja da baya a ba da wuri. Yawwa, ɗan wannan kunan nan da Allah ku fita ita. Ku fita ita motar da muka fili masu kujerun nan. Ku yi baya dai, ku yi baya dai, ku yi haƙuri, fafsahu yafsahu.